Mutumin da zaka ga yana cewa ai yan majalisu suna kumfar baki, ai suna da gaskiya, menene menene, bai san abin da yake ba, bai san doka ba. Su kansu sun san wallahi ba su da gaskiya. Dan majalisar da an ka zo an ka ɗauko ka an ka baka takara, lokacin da aka zo da kai ko tsumma a leda baka kai ba, baka da 20,000 naka na kanka, an zo an baka ticket kyauta, an baka kuɗin kamfe kyauta, an sa mutane su zaɓe ka kyauta, wai ka zo wai kai za ka fara faɗa yanzu. Me ka samu? Me ka yi? Kuma faɗan in ka bibiya, ai shi wannan something Mafara duk kusan shine root na abin da ya faru. So ai kaga da ya zo ya bada haƙuri, magana ta zo ta wuce, kuma an nuna cewa babu wata magana da za a cewa wai ai suna yi dan al'ummar su. Wallahi ƙarya ne, ba wai suna yi dan al'ummar su ba, suna yi ne domin biyan buƙatar wasu da suke ɗaukar nauyinsu. Amma babu wani mutum wanda zai zo ya ce maka ai wai muna yi ne dan al'ummar mu. To kuna yi dan al'ummar ku, me zai hana ku je ku bada haƙuri ku koma majalisa? Na ɗaya dai, babu wanda ya taɓa hitowa ya ce an hana shi ya gabatar da ƙudurin ainihin yanki ne. Babu wani ɗan majalisa wanda ya taɓa wannan doka, ya taɓa wannan koken, babu shi, babu shi. Saboda haka wannan abun suna yi ne dan kansu, wai suna yi ne wai dan su ainihin bata mu gwamnati rai da sauransu, a sa a masu wani abu. To ina tabbatar musu yan majalisun nan su sani, dakatattun yan majalisu su ba su kai gwamna ya kula da su, ballantana ma har yayi wani abu. Domin shi wannan abun duk shi gwamna ai ba bai da ma access da shi, bai da ma wani abu akai ne.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman wanda ke zuwa kai tsaye daga tashar Fara'a TV. Muna yi maka barka da kasancewa tare da mu cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin hikimar sa ya ara muna wannan lokaci mai albarka muke ainihin gudanar da al'amura na rayuwa kamar yadda addinin Musulunci ya sharɗanta. Kamar kullum, sunana Honorable Bello Hussaini daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, kansila mai wakiltar Faru Magami a jam'iyyar PDP.
Na'am, Honorable, barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka bayyana, wannan shiri shiri ne kacokan da ke tattaunawa kan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, musamman kan abin da ya shafi siyasar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal. Kama daga abin da ya shafi raya karkara da kuma abin da ya shafi ilimi da kuma abin da ya shafi fannin lafiya. A cikin jerin waɗannan abubuwa, waɗanne ne abubuwa waɗanda suka fi burge ka a cikin wannan gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, ka zano ilimi da harkar ta shahi lafiya, wanda har ka mance da abin da yake shine na farko a ainihin shi, me zan ce, kusan murahun ƙaho wannan gwamnatin, wato shine tsaro, wanda alhamdulillahi kowa ya sani jihar Zamfara lokacin da aka karɓe ta a tsohon gwamna wanda ya gabata, kowa ya ga irin abubuwan da ya yi a lokacin da yake gwamna, wanda ba wai ya je wata local government ya je ya aiki ba. In ka ɗauki local government ɗita Maradun, babu abin da ya mata, wanda mu mun sani, mun san yanayin da an ka bar asibitin mu ta Maradun, wanda yau ko makaho ne kai ka shiga wurin, za ka isko, za ka ga fanka, za ka ga komai na haske da sauransu, wanda local government ɗin ita asibitin ta mamance da ita wata wutar lantarki, wanda an ƙawata ta da sola da duk abubuwan da sun ka shahi a kula da mara lafiya, wanda duk wata rashin lafiya da take fama da kai, in ka shiga wurin nan, to insha Allahu za a kula da kai, domin akwai kayan aiki, ga magani da sauransu. Wanda in ka bar nan akwai irin Talata Mafara, kowa ya gani sun yi gwamna shekara 8 amma bai iya gyara musu wannan asibitin ba. Amma cikin ikon Allah da zuwan mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, shi ma aikin ya wuce rabi. In ka dawo nan Gusau Local Government, ita uwa ce, ba ma sai ka ce an yi kaza ba, an yi kaza, sai dai ka yi na abin nan zance na kwatance.
Ka nuna can, ka nuna can, ka nuna can, saboda ayyukan ba ka iya faɗi da baki, sun ma wuce ka iya faɗi da baki. Saboda haka abin da zan ƙara cewa, mu a matsayinmu na members na kansilola na ainihin jihar Zamfara, muna ƙara godiya da irin wannan ayyuka da yake yi. Ba kowa yake ma ba, illa al'umma yake ba, domin mutum ne wanda ko kamin an shiga gwamnati an san wanda yake. In yau ya ce har ya ƙara rayuwa ta ba zai shigo Najeriya ba, zai iya, domin Allah ya hore mai abin da zai yi haka. Amma ya anshi gwamna ne, ko kuma in ce ya anshi kiran al'ummar jihar Zamfara ne domin a farfaɗo da Zamfara. Kuma alhamdulillahi, cikin ƙasa ga shekara 2 muna ganin ana samun ci gaba sama da inda aka fito. So babu abin da za mu ce a ɓangaren ayyuka da harkar ta shahi security, yana iya kai ne. Muna ƙara addu'a Allah Ubangiji ya taimake shi. A wannan shine zan ce a abin da ya shahi ayyuka.
Mai girma Honorable, kana wannan bayanin ne a daidai lokacin da wato mutane, musamman wasu waɗanda suke ba wajen jiha ba, suke cewa gwamnatin nan yanzu ƙiris ya rage ta shekara 2 da hawa. To amma har yanzu akwai muhimman abubuwan da suka ce suna da tasgaro, musamman idan aka kalli abin da ya shahi wato kula da sha'anin walwala da jin daɗin al'umma. Su har yanzu, musamman abin da ya shahi ma'aikatan gwamnati, suna kallon a ƙarin albashin da aka ce an yi har yanzu bai kai kuma, saboda wasu suna ƙorafin cewa a duka duka ƙarin da an kai bai wuce wasu a ƙara musu 2,000 ba, wasu 2,500. A me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillah, a duk mutumin da zai zo ya yi magana akan cewa ɓangaren abin da ya shahi malamai na kowane fanni, ba sai na ce na ilimi, malamai general, da waɗanda na mutu da waɗanda an raye, duk mutumin da zai zo ya against ɗin gwamna akan wannan, to mutum ne wanda bai da kishi kuma ba ya son al'ummar jihar Zamfara. Domin abin da ya sa ni ce haka, duk mutumin da ka isko shi yana an san naira 7,000, 7,000 tashin farko, kan mai da shi naira 30,000, to aiko ya kamata ya duba. Wanda su mun san cewa su ma'aikatan, babu wani ma'aikaci duk Zamfara, na kalubalanci duk wani ma'aikacin da a jihar Zamfara, in local government ne in kuma na jiha, wanda zai iya zuwa ya against ɗin gwamna, domin bai da hujja, bai da dalili. So duk mutumin da zaka zo ka ga yana wannan maganganun cewa ai ba a yi ƙarin albashi ba ko kuma menene, wannan maganar banza ce. Wanda tun lokacin shi Ahmad Sani Yariman Bakura, kai tun da ake mulkin farar hula, ba a taɓa gwamnan da ya biya fansho ba sama da Dr. Dauda Lawal Dare. To kaga magana wani ya ce ai ba a biyan ma'aikata ko kuma menene, wannan ƙarin albashi da aka yi, ina tabbatar ma da ainihin su ma'aikata su sani cewa ba wai abu ba ne wanda za a ce har sai an je an dawo, wanda kowa ya sani yanayin shi ƙoƙarin da Dr. Dauda Lawal Dare yake yi akan ƙoƙarin ya ga ma'aikata sun yi walwala da sauransu, wanda ba wai ma'aikaci ba irin wanda yake teaching ko kuma makamancinsa. So mutumin da yake gadi shi kanshi an masa ƙarin albashi, balantana mutumin da yake ainihin teaching, so ko kuma yake kula da lafiyar al'umma da sauransu. Duk mutumin da zai zo ya ce ai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, so wannan dan adawa ne, kuma ba za ka iya hana shi faɗi albarkacin baki ne ba, domin idan bai faɗa ba to za ta iya kashe shi ko kuma baƙin ciki ya abin nan ne. So irin waɗannan mutane ba a damuwa da su, irin waɗanda aka cewa faɗi kar ta kashe ka ne, to akwai irin su. Wannan shine abin da zan ce a ainihin waɗanda suke waɗannan soki burutsu da sauransu.
Bayaninka ya kawo mu a daidai wannan gaba. A kasancewar kuna daga cikin zaɓaɓɓu waɗanda aka zaɓa a matsayin kansilola a jihar Zamfara. To, akwai dambarwa wadda ta kunno kai tsakanin majalisar dokokin jihar Zamfara da wasu 'yan majalisu guda 10 waɗanda aka dakatar shekara ɗaya da wata ɗaya kuma da 'yan watanni da suka gabata. Wanda daga ciki ɗaya daga cikinsu ya ba da haƙuri kamar yadda aka umarta tun da farko, ya zo ya zauna domin kare muradu da ƙudurar al'ummar da suka zaɓe shi domin ya wakilce su. A sauran da tara da suka rage waɗanda ba su zo ba sun bayyana cewa su ba za su zuwa su iya ba da haƙuri ba, su dawo majalisa domin a ci gaba da zama, wanda hakan ya ba su dama domin su kauce su kafa tasu sabuwar majalisar, wadda kuma jiya suka fara zama domin tattaunawa kan ƙudurora da kuma abubuwan da ya shafi al'ummarsu.
Shin ya ka kallaci wannan dambarwa ta majalisar dokokin jihar Zamfara?
Malam Nura, ni ba zan ce dambarwa ba. Ni abin da zan ce, shi wannan 'yan comedy ne, domin ko a jihar mahaukata ba a taɓa yin abin da an kai ba. Kuma daga nan za ka auna cewa su waɗannan 'yan majalisun ba wai suna yi ba ne don al'ummarsu, suna yi ne a based on mutanen da suke sponsoring nasu, suke ɗaukar nauyinsu, suke biyan bukatocinsu, su zo su yi tada hayaniya da sauransu. Wanda alhamdulillahi a mu jihar mu ta Zamfara da kuma al'umma da sauran su mutanen da suke wajen jiha suna ganin duk abubuwan da suke faruwa. A su 'yan majalisar nan waɗanda nake, kamar yadda kai magana, su 10, ɗaya daga cikinsu, Honorable Shamsu Hassan Basko, wanda ɗan majalisa ne mai albarka, wanda kuma ya nuna cewa shi al'umma ta ya kaiwa, ka gane ko? Ya nuna cewa shi al'umma na zaɓo shi, ba zai zo ya shirya wani faɗa ba domin wani abu na neman duniya ko na cin mutuncin wani.
Amma honorable, su ma ai kamar al'umma suke yawa.
Ba al'umma suke ma ba. Abin da ya sa ni ce ba al'umma suke ma ba, in al'umma suke wa, to me zai hana su su je su rubuta takarda, su je su ba da haƙuri su koma? Wato abin da nake son al'umma su sani, masu hankali nake magana da su, ba mahaukata ba waɗanda ba su san me doka ba. Yanzu wannan 'yan majalisun, idan aka ƙyale su na cewa ba su je sun ka rubuta sun ba da haƙuri ba bisa doka, to ina son su sani cewa mutanen da za su taso daga baya, ko da sun zama ɗan 'yan majalisu, wannan abun za a rubuta shi a matsayin record. Ai su ma za su irin wannan abun, a ce su je su ba da haƙuri, su ce ba za su ba da haƙuri ba. Ai 2000 kaza da ta gabata, 'yan majalisu kaza kaza sun yi kaza, an ce su ba da haƙuri, ba su ba da haƙuri ba, kuma an zo an ce a dawo da su, an dawo da su. To abun zai zama ita demokradiyyar da aka koren ana yi, to an rushe ta. Duk mutumin da zaka ga yana cewa ai 'yan majalisu suna kumfar baki, ai suna da gaskiya, menene menene, bai san abin da yake ba, bai san doka ba. Su kansu sun san wallahi ba su da gaskiya. Dan majalisar da an ka zo an ka ɗauko ka an ka baka takara, lokacin da aka zo da kai ko tsumma a leda baka kai ba, baka da 20,000 naka na kanka, an zo an baka ticket kyauta, an baka kuɗin kamfe kyauta, an sa mutane su zaɓe ka kyauta, wai ka zo wai kai za ka fara faɗa yanzu. Me ka samu? Me ka yi? Kuma faɗan in ka bibiya, ai shi wannan something Mafara duk kusan shine root na abin da ya faru. So ai kaga da ya zo ya bada haƙuri, magana ta zo ta wuce, kuma an nuna cewa babu wata magana da za a cewa wai ai suna yi dan al'umma su. Wallahi ƙarya ne, ba wai suna yi dan al'umma su ba, suna yi ne domin biyan buƙatar wasu da suke ɗaukar nauyinsu. Amma babu wani mutum wanda zai zo ya ce maka ai wai muna yi ne dan al'ummar mu. To kuna yi dan al'ummar ku, me zai hana ku je ku ba da haƙuri ku koma majalisa? Na ɗaya dai, babu wanda ya taɓa hitowa ya ce an hana shi ya gabatar da ƙudurin ainihin yanki ne. Babu wani ɗan majalisa wanda ya taɓa wannan doka, ya taɓa wannan koken, babu shi, babu shi. Saboda haka wannan abun suna yi ne dan kansu, wai suna yi ne wai dan su ainihin bata mu gwamnati rai da sauransu, a sa a masu wani abu. To ina tabbatar musu 'yan majalisun nan su sani, dakatattun 'yan majalisu su ba su kai gwamna ya kula da su, ballantana ma har yayi wani abu. Domin shi wannan abun duk shi gwamna ai ba bai da ma asus da shi, bai da ma wani abu akai ne. Yau shi Shamsu din da ya zo ya bada haƙuri cewa an kai sai an kai ma gwamna.
To ai su sun hakikance cewa ba su yi laifi ba. To wanda bai yi laifi ba, ta za a iya je ba da haƙuri?
To shi da suka fara tare, me yasa je ba da haƙuri? Shikenan, da zaran an mutum ya ce sun ce ba su yi laifi ba, to shi wanda kuka fara tare da ya je ba da haƙuri, me yasa ya ba da haƙuri? Saboda haka 'yan majalisu ba su da hujja. Bari in bar kiransu 'yan majalisu, tunda bisa doka yanzu ba 'yan majalisu ba ne, dakatattu 'yan majalisu. Sun yi laifi, su ba da haƙuri, su ba da haƙuri. In ba za su ba da haƙuri ba, dama mun san cewa ba su san darajar al'umma ba. Domin shi wannan ɗan majalisar namu na Maradun ta ɗai da kake gani yanzu nan, zan iya zano ma mazaɓu ne wajen biyar ɗin da yake wakilta, babu inda bandits ba su taɓa kai hari ba, bai taɓa zuwa ba, bai taɓa aika ba. Faruk Dosara, daidai da cikin ƙauyen garinsu Dosara, akwai wani ƙauye da aka ce ma Tunga, barayi sun kai hari, sun ɗauki mutum wajen 11. Ko ga midiya ko ga hoto baka taɓa gani ne ya kai jaje ba. Nan jiya jiya da ma ga gama giwa, barayi sun kai hari, Kaji ya magana, kaji ya kai, kaji ya zo. In ka koma Jan Bako da ire-iren Maradun North ɗin nan, wajen Aljimma da sauransu, babu inda ya taba zuwa da sunan cewa na zo in jajanta muku. To saboda haka duk ire-iren waɗannan mutanen su ne suke faɗa da gwamnati, wasu ke son su ainihin su ɓata ma gwamnati tafiya.
Kuma lokacin yanzu suna dakatattu ne, to kaga ba su dama ba, balle su iya zuwa majalisa su iya gabatar da ƙudurin al'ummar da suke wakilta.
Wato wannan da ni buga maka misali da shi, ai ba yau ya fara zuwa majalisa ba, zuwa ne na biyu kenan ko na uku zan ci. Amma tun da aka majalisa bai taba zuwa ya jajanta ma al'umma ta ba. Kuma ba ka da wani ƙuduri guda wanda Faruk Dosara ya taba kaiwa majalisa wanda aka aiwatar ma da mutane ne, domin dan anshin shata ne, ina za a samun kuɗi, ina za a neman kuɗi, kawai shine daman su Shamsu sun ɗauke shi kamar sun ɗauka kawai wani mutumin kirki ne, shi yasa suka ɗauke shi suka yarda da maganganu ne har ya zo ya kai su ya baro. Ina kira ga 'yan majalisunmu na PDP, bari in dawo kansu. Ku sani cewa duk inda kuke, duk inda za ku ji, ita dai PDP nan dai ita tan maku riga, tan maku wando, tan maku takalmi. Duk wani mai sponsoring ɗinku yake son ku zo ku ɓata tahiyar ku ta jam'iyyar ku ta PDP, to ku sani cewa akwai ire-iren kuɗin da kuka yi primary election da suwa, Allah bai ba su ba ya ba ku. Ku sani cewa ba a neme su ba. Saboda haka ba wai ku ne ba dan ku ne wani ko kuma bakin ku aka amfani da ku, ana amfani da kujerun ku ne domin ku ɓata ma al'ummar ku rai. Na sani cewa yau in za a je a yi primary election, duk ɗan majalisar nan na PDP da ya takara da wani ya kada wani, ko kuma in ce an kai consensus an kaban mai ya je zaɓe, to ina tabbatar maka duk wanda kowane ne shi, kowane ne shi, ba zai iya kada wani ba. Bari in tabbatar maka Nura, ɗan takarar kansila na jihar Zamfara ya hi 'yan majalisunmu na PDP shan wuya wurin neman ya ci zaɓe. Domin me? Ba su sai fam ba. Duk wani kansila da a jihar Zamfara na PDP babu wanda bai sai fam ba, sama bai kashe kuɗin da suka kai sama da miliyan 3 ba, sama da miliyan 3. Domin in ka fara lissafin fam ka saye shi 1.5, in ka koma internal revenue ka cika cika da kuɗi haka kiri-kiri, in ka kalle su kamin har ka zo ka zauna kujerar nan, babu wanda bai kashe miliyan 3 ba. Wa taɓa jin wasu sun zo sun yi against? Allah ya sani yanzu halin da ake ciki. Su sun sani cewa ayyukan da ake yi na mazaɓunsu inda suka hito, inda ana zaune da su lafiya, su za a faɗa mu a ce ku zo ana kaza, za a yi kaza. Amma sun zo sun shiga riga ta faɗa da masu faɗa da gwamnati. Ina kira gare ku, a har yanzu gari bai waye ba, ku dawo ku ba da haƙuri, za a dawo da ku. In ba ku ba da haƙuri ba, to ina tabbatar muku da cewa primary election na farko mutum ma bai isa ma ya hito takara, balantana ma wai har ya ce wai zai zo ya nemi takara.
Suna suka sun daidai saboda da sun ka ja tanda sun ka koma gehe, to hakan zai sa su ma kamar sun sa abin da suke yi ne, kamar yadda wasu suke ambatawa.
Wato Nura, duk mutumin da ka je na cewa sun yi daidai da wannan ɗan zaman da suka yi na comedy da jan gefen da suka yi, wallahi bai san aiki ne ba. Domin babu sadda kai elected da me zan ce, kai kana elected, wai wani na can gehe wai shi zai ci maka kaya daidai. Duk mutumin da zai zo ya haddasa maka faɗa da al'ummar ka, domin me? Su fa yanzu al'umma ne suka zaɓo su. Eh, mun zo mun yi kuskure. In ma baka yi kuskuren ba, aka ce ka yi kuskuren shi, in ka ce ka ba da haƙuri don Allah, shin nan akwai abin da za ka ƙafarka za ta kare, ko kuma hannunka zai kare, ko kuma za ka tashi baka da wani abu ne har za su zo su ce ba su yi laifi ba? Wallahi sun yi laifi. Kuma cikin su wani zo ya rance ya ce bai yi laifi ba. Sun yi laifi, sun yi laifi, sun yi laifi. Kawai su ba da haƙuri. In ba za su ba da haƙuri ba, duk mutanen da suke zuga su ba masoyansu ba ne, maƙiyansu ne. Domin duk mutumin da zai cewa wane ka ba faɗa, shi an masoyinka. Duk mutumin da zai cewa wane ka yi faɗa, shi an maƙiyinka. Saboda haka magana cewa ba su yi laihi ba magana banza ce. Su sun san sun yi laihi. In suna ba da haƙuri, su ba da haƙuri. In ko ba su ba da haƙuri, Allah kai mu 2027. Kuma muna tabbatar musu cewa da masu tunanin cewa wai ai faɗa aka da 'yan majalisu za a sa dokar ta ɓaci, waɗannan jahilai ne, daƙiƙai ne, ba su san demokuraɗiyya ba, ba su san aikinsu ba. Domin in ka kalli cewa wani sai ya auna cewa wai ai ga can ya faru da Rivers.
Yanzu Rivers, issue ɗin da ya faru su, yanzu shi wannan gwamnan tunda ake wannan abubuwan bai taɓa sa baki ne ba, ya banza da su. Hasali ma an yi zama da su, ya ce to eh, shikenan, shikenan, an shirya, to ku je ku ba da haƙuri. Duk mutumin da ba jahili ba ne, yana da hankali da ilimi, to zai yarda da cewa to duk an ka ce an yi sulhu, to wani ku yi haƙuri, kowa ya ba kowa haƙuri, magana ta ƙare. Shine kawai suka gagara, saboda ba wai al'ummar su aggaran su ba. Inda al'ummar su wallahi aggaran su, ko cewa an kai wani ka je ka ba wani haƙuri, ka ba wani haƙuri, ka je ka ba wani haƙuri, sai sun ba. Amma kawai majalisa an ka ce ka je da takardar nan rubuce rubuce, ga ta na zo na ba da haƙuri, Allah ba kowa haƙuri, shikenan magana ta ƙare, shine kawai. Saboda haka wannan shine abin da zan ce, magana 'yan majalisu ba su da gaskiya. In suna son al'ummar su, su je su ba da haƙuri. Ya rage ga al'ummar da suke wakilta. Mutane ku sani cewa 'yan majalisu ba an hana su su je su ba da haƙuri ba, an ba su dama su je su ba da haƙuri. In suka ba da haƙuri, za su je su ci gaba da aiki. Ku mutanen da suke wakilta kun sani, kun jiya, duk mutumin da zai cewa wai an hana su aiki ne, magana banza ce. Ba a hana su aiki ba, su ba da haƙuri su koma su wakilce ku. In ba su koma ba, sun nuna cewa ba tare suke da ku ba, su son ku.
Duba da lokaci, Honorable, idan muka baka minti 2, menene saƙonka na ƙarshe wanda kake so ka bayyana?
A saƙona ga mai daraja Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, a matsayinmu na kansilolan jihar Zamfara, koyaushe babu abin da a manufanmu face gwamnati ta ci gaba. Duk abin da zai ba gwamnatin nan ci gaba, wallahi sai inda ƙarhin duk wani kansila na jihar Zamfara inda ya ƙare. Na sani ba mu da wani abu da ya wuce gwamna, domin mu babu da wani mai gida duk Zamfara in ba Dauda ba. Dr. Dauda Lawal Dare, kai ne mai gidanmu, kai ne shugabanmu, kai ne Allah ya ba iko ka zaɓo mu a matsayin kansilola. Mun sani cewa kai ka zaɓe mu kamar yadda Allah ya baka dama ka zaɓe mu. Mun sani kuma kana son mu, muna son ka, kuma kana ran mu, muna ranka. Don Allah mai daraja gwamna, a madadin kansilola na jihar Zamfara baki ɗaya, muna ƙara roƙonka da ka ƙara jawo mu, ka sa mu ga ranka, ga jikinka, domin wallahi in ka samu gaba, ka samu ga hannuwanka, wallahi duk wata mazaɓa da ka sani cikin jihar Zamfara, ba hure ba kunne, duk abin da an kayo za a lunkin ba lunkin. Maradun da muka ciyo, Maradun ta biyu, ba mu ci ta ɗaya ba, to ina tabbatar maka in akwai Maradun ta 10 sai mun ciyo ta da ikon Allah. Don kansilola suna cikin ranka, kana cikin ransu, kuma wallahi ba su da wani mai gida da ya wuce ka. Saboda haka mai girma gwamna, muna ƙara roƙonka don Allah a duba ma kansilola, a sa su ga rai, a jawo su, a yi tahiya da su, a taimake su. Mai daraja gwamna, in Allah ya sa ka ji saƙona, muna neman appointment gare ka a matsayin ƙungiyar kansilola na jihar Zamfara domin mu yi zama da kai, mu gaishe ka, mu yaba maka ga irin ayyukan da kake muna. Wannan shine babban saƙon kansilolan jihar Zamfara baki ɗaya. Muna.